Dan akwai wanda ya taso yana wani gari, babban gari a arewacin Najeriya, ya gina gidansa, duk kayan da ya zuba a gidan babu kayan Najeriya, a waje ya je ya siyo. Ya sallama da iyalinsa, ya ce za mu tashi daga wannan gari, zan yi tafiya, zan tafi Abuja, zan koma ofis. Matansa suka yi sallama da shi. Gari ya waye, direba ya ɗauko mota, ‘'Ya'yan suka zo suka kewaye suna cewa, "Baba, sai yaushe za ka dawo? Ranar Juma'a ka siyo mana kaza." Ranar Lahadi fa da rana, ranar Lahadi da rana zai koma Abuja. ‘'Ya'yan suka kewaye shi har ya fita gate, ya ce da direban ya tsaya a kira uwar gidan. "Yanzu ku zan tafi, kuna mata na, ba za ku yi min sallama ba?" Wallahi matar ta ce da shi, "Haba Alhaji, haba Alhaji, in 'ya'yanka suka kewaye ko muna maka magana ba sauraron mu za ka yi ba." Inda za ka san duniya ba ta da kirki. Sun je Kaduna sun sha mai, an sallama da mutane, ya sai ruwa an sa a mota saboda akwai wurin aji sanyi. Sun bar Kaduna sun kama hanyar Abuja, taya ta fashe musu. Direban ya ce shi dai bai kuma gani inda yake ba. Alhajin nan take jikinsa ya fashe ya mutu. Da aka ɗauko shi aka kawo gawarsa gida, abin da zai baka tausayi, falansa ne, gidansa ne. Abin da mutane suke cewa kada a shigo da shi ta falo, zai ɓata wurin da jini. Kada ya ɓata wurin da jini. A gidan da ya gina dole a kai shi ɗakin da aka aje janareta. Inda aka aje janareto a nan aka mai wanka saboda jini da ke zuba jikinsa. Kuma shi kenan, duk abin da ya samu sai ya ba Allah labari.